Jami'an tsaron ƙasar Nijar suna ci gaba da samun nasarori mai tarin yawa wajen yaƙi da ta'addanci da suke yi a faɗin ƙasar gabaki ɗaya. A ranar jiya an bayyana wasu bidiyo wanda suke nuni da wasu muggan makamai wanda jami'an tsaro na jihar Diffa suka kama a hannun wasu ɓata gari wanda 'yan ta'adda, wanda makaman sun haɗa da bama-bamai, wato abin fashewa wanda ake amfani da su wajen binnewa da kuma harbo wasu motoci na jami'an tsaro da kuma tayar da ƙayar baya a cikin wasu garuruwa. Jami'an tsaron ƙasar Jandar na Nijar, wato na Jandarm, su ne suka yi wannan gagarumin nasara na kama wasu ɓata gari wanda aka bayyana ma manema labarai su. Kamar yadda kuke gani, mai girma gwamnan jihar Diffa ya yi nuna farin cikin shi ga manema labarai akan wannan gagarumin nasarar da mazan fama jami'an tsaron ƙasar mu na Nijar suka samu biyo bayan bincike na musamman da suka yi. Haka zalika suka gudanar da bincike cikin sau da kafa. Haka zalika kuma suka tabbatar da sun kama wannan 'yan ta'adda wanda an kama su da bindigogi daban-daban da kuma wasu abubuwan fashewa kamar yadda aka bayyana ma manema labarai. Haka zalika an kama su da tarin muggan miyagun ƙwayoyi wanda suke sha suke juya musu ƙwaƙwalwa su gudanar da aiki na ta'annaci a cikin ƙasar da ma wasu ƙauyuka gabaki ɗaya. Kamar da yadda kuke gani, ƙwayoyin da aka kama a hannunsu sun haɗa da tramol da wiwi da kuma wasu ƙwayoyi wanda aka kama su a cikin wata mota Land Cruiser wanda su ne jami'an tsaro suka bayyana mai lamba 3627. Wannan ita ce motar da aka kama su a ciki. Haka zalika an kama su da moto da bindigogi kira AK set da kuma harsashe daban-daban wanda su ne kayayyakin da aka kama su da su. Haka zalika kuma an kama wasu tarin muggan miyagu, wato alburusai na manya-manyan bindigogi wanda ake amfani da su wajen harbin motoci na jami'an tsaro da kuma tayar da tarzoma a wasu wurare. Baya da haka kuma akwai wasu kala daban na miyagun ƙwayoyi wanda duk suna shan wannan ƙwayoyin ne wajen gudanar da wannan aiki, inda suke ƙoƙarin shigowa wasu ƙauyuka ko kuma suke ƙoƙarin kaima wasu abokanansu wanda suke gudanar da wannan aikin. Mai girma gwamnan jihar Diffa Muhammadu Bagdoma ya ce wannan nasara ce wadda ya kamata a bayyana ma duniya ita kuma a ƙara jinjina ma mazan fama wanda jami'an tsaron ƙasar na Nijar suke yi ba dare ba rana. Kuma wannan manuniya ce wadda take nuni da irin ɗamarar da jami'an tsaron suka ɗarma domin ganin sun tsabtace ƙasar baki ɗaya daga kowace irin barazana wadda ta shafi harkokin ta'addanci a cikin ƙasar. Ba shakka wannan abin farin ciki ne wanda ya kamata duk 'yan Nijar su nuna farin ciki da irin wannan ƙoƙari da mazan fama na namu na jami'an tsaro daban-daban suke, kama daga sojoji, gendarme, police da kowane ma'aikaci mai sanya teni. Wannan aiki dai an yi shi kuma lami lafiya ba tare da an fuskanci wata tarzoma ba, wato an yi shi cikin nutsuwa da kwanciyar hankali, babu wani jami'in tsaro wanda ya samu wata jikkata ko kuma rauni bare ma a ce a rasa rai. Alhamdulillahi, daman ma an ce duk mai yi to zai samu. Insha Allahu wata rana za a waye gari wannan al'amari na rashin tsaro a ƙasar mu jamhuriyar Nijar ya zo ƙarshe kamar dai yanda kuke gani. Baya da jihar Diffa, haka zalika a jihar Maradi su ma an kama wasu ɓata gari wanda suka hada da matasa wanda ake kyautata zaton sun yi ɗamara ne don komai ba domin su shigo cikin jihar ta Maradi su yi wasu mugga-muggan ayyuka wanda daga bisani sun shiga hannun jami'an tsaro kamar yadda aka bayyana ma manema labarai. Su dai wannan ɓata garin wanda aka kama sun haɗa da masu satar mutane domin neman kuɗin fansa da kuma ɓarayin daji masu korar dabbobin mutane, haka zalika da kuma 'yan ta'adda wanda su ne aka kama kuma an bayyana su ga manema labarai kamar yadda kuke gani su ne aka kama nan. Haka zalika kuma akwai tarin dabbobi wanda aka kamo, wato wanda aka dawo ma da masu su, wanda jami'an tsaron na jihar Maradi su ne suka yi nasarar wannan gagarumin aiki na dawo da wannan dabbobi da kuma kama wanda ake zargi da duk wannan laifukan. Baya da haka kuma an kama su da tarin kayayyaki na sojoji kama daga bindigogi da kuma takalma da wasu daga cikin fitiloli masu amfani da kuran wanda suke amfani da su domin sanya su jikin mutum, da zaran an loɗana mishi wannan abu wato zai iya yin murabis ko kuma zai iya faɗuwa. Baya da haka kuma an kama su da saluloli da dama da kuma wasu kayayyaki masu ɗauke da hoton ƙwarangwal da kuma wasu abubuwa daban-daban wanda aka kama a hannun dukkanin wannan bandi, wato 'yan ta'adda ko kuma ɓarayin daji wanda ba tawaga ɗaya ba ce ba. Mai girma mai daraja shugaba ko kuma jagora na jihar Maradi, wato gwamna na jihar Maradi Shi ma ya halarci wajen manema labarai domin bayyana irin farin cikin shi da jin daɗi da irin wannan gagarumin nasara da jami'an tsaro na jihar Maraɗi suka yi, wanda an bayyana cewa wannan 'yan ta'addan wanda suka shigo daga ƙasar Najeriya sun yi tafiyayya ce takanas ta Kano domin su zo jihar Maraɗi su yi ayyuka kamar yadda suke yi a ƙasar Najeriya. Sai dai kuma lokacin da suka shigo ƙasar ta jamhuriyar Nijar ba su ji da daɗi ba, duba da yadda jami'an tsaro suka ritsa su suka kuma kama su ga baki ɗaya. Baya da haka kuma jami'an tsaron sun samu cikakken bayani da kuma wasu bayanan sirri wanda ake buƙata samu daga bakin 'yan ta'adda. Ibrahim Umaru, kwamisar na Folisai, ya bayyana irin jin daɗin shi da kuma irin gudunmawar da jami'an tsaro suka bayar, haka zalika da 'yan cikin gari, wato fararen hula 'yan ƙasar Nijar 'yan cikin jihar Maradi suka bayar da goyon baya 100% wajen wannan gagarumin nasara. Ya ce ba shakka jami'an tsaro sun yi nasa aiki, amma duk da haka su ma mutanen gari abin a jinjina a yaba musu ne, domin wannan nasara da aka samu ba ta iyakacin jami'an tsaro ba ce ba. Wannan jami'an tsaro sun yi nasara ne ta bisa wani goyon baya da su kansu al'ummar jihar Maradi suka ba da, wanda ake kira tsawon lokaci su ci gaba da bayar da wannan makamancin gudunmawa domin samar da bayanai kai tsaye ba tare da jinkiri ba. Ta haka ne jami'an tsaro su kuma za su gudanar da nasu aiki cikin natsuwa ba tare da wani jinkiri ba. Duk wani wanda ya kuskuren tsallakowa daga wata ƙasa, musamman ma ƙasar Najeriya, domin burin shigowa ƙasar Nijar ya tada tarzoma ko kuma sata ko wani aiki na ta'addanci, to bi iznillahi ba zai koma ba, zai shiga hannun jami'an tsaro, domin a halin yanzu jami'an tsaro sun ɗarma ɗamara, babu wani mugu ko ɓata gari da zai iya shigowa cikin ƙasar Nijar ya yi mummunan aiki kuma ya samu nasarar komawa makwancin shi. Wannan shine abin da jami'an tsaro suka bayyana ma manema labarai. Haka zalika kuma sun ci gaba da kira akan a ƙara ƙarfafa gwiwa a abin da aka saba. Mai girma gwamnan Maradi ya ce maza da mata da duk wasu jami'an tsaro sun bayar da rayuwarsu ba don komai ba domin kare ƙasa da rayukan ƙasa da dukiyar ƙasa. To saboda haka abin a jinjina a yaba ne, musamman ma yadda suke ta samun nasara ba dare ba rana a kowane lokaci. Duk wani mugu ko munafiki wanda ya shigo cikin ƙasa domin yin wasu ayyuka wanda ba su kamata ba, to ba shakka jami'an tsaro za su bayyana nasu aiki kuma za su gwada irin ƙwazonsu akan duk wani mugu ko muguwa. Wannan shine kalaman da Bagdoma na jihar Maradi, wato gwamnan Maradi, ya bayyana ma manema labarai a lokacin da ake zantawa da shi akan wannan al'amari wanda ya samu. Kwantarola dai ya ci gaba da cewa tabbas wannan mazajen fama ne, wato namu jami'an tsaro na ƙasar Nijar, ba wai polisai ko sojoji ko jandarmomi ba, duk wani jami'i na Nijar wanda ya sanya tufafi to abin ayaba ne a jinjina mishi. Kuma a yau yana amfani da wannan damar ya ƙara jinjina ma duk illahirin jami'an tsaro na jihar Maradi da ma na ƙasar Nijar gabaki ɗaya, yanda suke yin aiki na bayar da rayuwa, su sadaukar da duk abin da suke da shi ba don komai ba domin su yi nasarar kama wasu daga cikin 'yan ta'adda ko kuma duk wasu munafukai wanda suka shigo cikin ƙasar nan tamu domin su yi ayyuka wanda ba su kamata ba, kuma insha Allahu za a kawo ƙarshen su. Wannan shine abubuwan da ya kamata ku sani akan abubuwan da ake yi na tabbatar da tsaro da zaman lafiya a cikin ƙasar mu jamhuriyar Nijar. Alhamdulillah, mu ma muna amfani da wannan damar domin jinjina ma jami'an tsaron mu mazan fama masu aiki ba dare.